Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana mata, kun ga wannan kwalakta? Ita muke kira kwalaktar bita zaizai. Albishirin ku mata, ina ba ku albishir da cewa wannan kwalakta duk macen da ta yi amfani da ita za ta ji daɗi, domin babu bora. Ke da bora sai dai ki ga ana yi da izinin Allah. Domin wannan kwalaktar ta ƙwato mana 'yancinmu da kimar mu a wurin mazajenmu. Duk matar da ta yi amfani da ita za ta ji daɗi insha Allah, kuma sannan za ta san ta yi amfani da kwalaktar bita zaizai. Mazajen da suke fama na matan da suke fama da larurar faɗace-faɗacen mazaje ko kuma fushi na babu gaira babu dalili, faɗa iri-iri babu dalili ba sisi ba saɗaɗa. To a ƙarshen magana ta zo, ita wannan kwalakta ana shafa ta ne yayin da ke tare da mai gidanki. Tare da ke mai gidanki zaki zauna ko a falo ko a ɗaki dai, yayin da zaki kasance a cikin gida ba tare da kin fita ba, ana shafa ta. Kuma wannan humra da kuke gani, an yi haɗe-haɗen kayanta ne da ƙasashe da dama wanda suka san darajar mazajensu kuma ba sa sake da mazajensu, kamar su Maiduguri, Senegal, Kamaru da Nijar. Yar uwata, sai kin yi amfani da collection bita zai zaki gane wace ce maki, kuma sannan zaki gane ashe ma kin yi sake da kika zauna har matsaloli suke faruwa da mazajen ku. Na gode sosai. Sai kun yi amfani da collection bita zaizai, an gwada an ji daɗi kuma an yaba. Na gode. Alfarma Annabi, matsalar mu ta yanke mata. Na gode.